Ƙara nuna mana mahimmancin wannan zumuncin da kusan yake neman ya gagara a yanzu. Za ka ga yanzu ko ta hanyar waya ɗin nan, ai wani lokacin mutum ya yi zumunci. Duk da ni a fahimta ta zumuncin waya bai isa ba. Ya zamanto kawai ka buga waya uwa da uba sai dai ka ce ya kuke ciki mu gaisa da ku, ba za ka zo ka gansu ba. Yanzu akwai wani abu da ya faru, wani bawan Allah mahaifinsa ya kwanta rashin lafiya, yana can yana neman kuɗi. Mahaifin rabansa da shi sai da suka shekara kusan 4 ko 5. Da rashin lafiya ya tsananta sai yi masa waya, ya ce yanzu ba za ka zo ka ganni ba sai bayan na mutu za ka zo. Kuma bai iya zuwa ɗin ba har mahaifin ya mutu. Sannan mahaifiyar ita ma ta kama rashin lafiya, ita ma har ta mutu bai zo ba. To ta ina za ka iya samun nutsuwa? Ta ina mutum zai iya samun kwanciyar hankali da kuma nutsuwa a cikin zuciyarsa? Albarka dai mutum ba zai iya gamuwa da ita ba. Sannan in bai sa'a ba, tun daga nan duniya zai fara ganin baƙin ciki akan nasa 'ya'ya.
Dama kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta abin da biyu, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi.
Falyasil.
Kaga ashe zumunta tana da tasiri akan rizik da athar.
To zaka ga irin wannan abin da yake faruwa. Ai mu da iyayenmu suna gaya mana akwai zumuncin Fulani. Ba Fulatani zai tashi daga wata uwa duniya iyo tafiya kafa, ruwa kawai zai ɗura a cikin buta, ya ɗauki kokararsa kawai ya zo gurin 'yan uwansa su wasu gaisa. Ruwan kawai don ya sha ne ya yi alwala da shi akan hanya, matsayin guzuri ne, bai kawo komai ba.
Kuma bai zo ya karɓi komai.
Bai zo ya karɓi komai ba. Kuma a kusa kusan nan mun ga mutanen karkara yadda suke tasowa takanas, mutum ba shi da komai amma sai ya auno gero kwano 2 ko kwano 3 da 'yar kuka, kuɓewa busasshiya, 'yar daddawa, sai ya zo gidan wani attajiri ya ce ɗan uwansa ne. Ya zo ma ƙarshen ta ba a bashi damar ya gan shi ba, amma zai haƙura in ya zo, ai zuwa ne mai zumunci kaza kaza, ai ta addu'a, ai waye, ya miƙa wannan abun, baya tunanin wani abu da za a bashi. To wannan irin zumuncin ya kamata a ce mun ɗauka, ko da mafi ƙaranci irin zumuncin Fulani da ake faɗa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.